A yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura tawagar wakilai zuwa Yamai ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Domin jin saƙon da suka kai, sai a biyo mu a cikin shirin. A can Jamhuriyar Nijar ɗin, farashin kayayyakin abinci ne ya tashin goron zabi a Agadez da ke arewacin ƙasar, kwanaki kalilan bayan da ECOWAS ko sai dai yawo ta sanya takunkuman kare tattalin arziki ga ƙasar ta Nijar. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa hada labarin wasanni. To amma farko ga Sarfilu Hashim da labarin duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan mun sake samun ku lafiya, ga labaran duniya. Yayin da ƙasashen yammacin Afirka ke tunanin shiga tsakani a Jamhuriyar Nijar domin maido da mulkin demokaradiyya mako guda bayan juyin mulkin da sojoji suka yi, ɗaruruwan magoya bayan gwamnatin Nijar sun hallara a Yamai, babban birnin ƙasar, a yau Alhamis domin nuna adawa da takunkumin da makwabtan ƙasar suka kakaba mata. Janar Abdulrahman Tchiani, tsohon shugaban rundunar tsaron Nijar, ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a makon jiya a wani juyin mulkin da sojoji suka yi, tare da ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa. Tchiani ya ce ƙwace iko ya zama dole saboda rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar sakamakon rikicin ta'addanci. Amma tashe-tashen hankula a Nijar sun ragu da kusan kashi 40 cikin 100 a cikin watanni 6 na farkon shekarar 2023 idan aka kwatanta da watanni 6 da suka gabata. A cewar bayanai da ƙungiyar da ke yaƙi da tashashen hankula da ke faruwa a Najeriya ko ACLED ta buga a yau Alhamis. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya dawo birnin Washington DC yau Alhamis shekaru 2.5 bayan da masu kada ƙuri'a suka hamɓarar da shi bayan wa'adi ɗaya a fadar White House. A wannan karan a matsayin wanda ake tuhuma da aikata laifukan yunkurin kifar da zaɓen 2020 ba bisa ka'ida ba domin ya ci gaba da mulki. Trump, wanda ya musanta aikata duk wasu laifukan da ake tuhumarsa da shi, an gayyace shi da gurfana gaban kotun Amurka kan tuhume-tuhume huɗu na zaɓuka da aka yi masa ranar Talata da mai bincike na musamman Jack Smith ya shigar da kansa. Ana sa ran za a ɗauki hoton yatsan Trump yayin da ake tuhumarsa, amma a matsayinsa na mutumin da ya fice a duniya ba sai an ɗauki hotonsa ba. Trump da ake tuhuma mai shekaru 77 dole ya amsa wasu tambayoyi waɗanda suka haɗa da bayanan sirri game da kansa. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sojojin Amurka na tunanin sanya sojoji ɗauke da makamai a cikin jiragen ruwa na kasuwanci da ke tafiya ta mashigin Hormuz a wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba da nufin hana Iran kwacewa da kuma musgunawa jiragen ruwan fararen hula. Wannan shine abin da wasu jami'an Amurka huɗu suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press a ranar Alhamis. Idan aka aiwatar da shi, zai zama wani muhimmin mataki na ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon yayin da take fafutuka da sabon ƙoƙarin Iran ke yi na musgunawa da ƙwace jiragen ruwa da ke tafiya a cikin wato cikin mashigin, wanda kashi 20 cikin 100 na duk ɗanyen mai na duniya ke wucewa. Tawagar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta amsa nan take ba ga buƙatar yin sharhi daga AP game da shawarar Amurkan. Ukraine da ƙawayenta na shirye-shiryen haɗa kai da ƙasashen duniya don goyon bayan shirin zaman lafiya da za a tattauna wanda Saudiya ke karɓar bakuncin a ƙarshen mako. Jami'an diflomasiyyar Ukraine da na ƙasashen yammacin duniya na fatan taron da zaya a birnin Jidda mai tashar jiragen ruwa na Saudiya zai zama wata dama ga jami'ai su amince da muhimman ƙa'idoji don sanar da duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen yaƙin Rasha da ke ci gaba da yi a Ukraine. Kimanin ƙasashe 20 ne ke shirin wakilcin a zaman, amma kawo yanzu babu tabbas ko ƙasar China za ta kasance a cikinsu. A watan Yuni ne aka gayyaci ƙasar China zuwa zagayen da aka yi a ƙasar Denmark, amma ba ta halarci taron ba. A ranar Juma'a ne ake sa ran za a fara zaman, kuma za a gudanar da babban taron a ranakun Asabar da Lahadi. Daga ƙarshe, ƙasar Morocco ta doke Colombia da ci 1-0 a gasar cin kofin duniya ta mata, kuma ta kafa tarihi. Morocco ita ce ƙasa ta farko daga Larabawa ko Arewacin Afirka da ta kai wannan mataki a gasar cin kofin na duniya da mata. Ƙasar Morocco ita ce ɗaya tilo daga cikin ƙasashe sabbin shiga gasar har takwas da suka samu ci gaba. Ƙwallon da Morocco ta samu nasara ta zo ne dab da rabin lokaci, inda Anissa Lahmari ta samu nasarar jefa bugun fanarci cikin raga. Nasarar ta sa Morocco ta tsallake zuwa matsayi na biyu a rukunin bayan Colombia, sannan ta fitar da Jamus mai riƙe da kofin sau biyu a gasar.
Yanzu kuma sai rahotanninmu da za mu faro daga Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Ya tura tawagar wakilai zuwa Yamai ga sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Abuja, Umar Faruk Musa, da cikakken rahoto.
Waɗannan wakilan shugaba Bola Ahmed Tinubu guda biyu suna da muhimmancin gaske a daidai wannan lokacin, idan aka yi la'akari da kikikakan da ake ta yi a yanzu akan cewar bai dace ba ko kuma ya dace a yi amfani da ƙarfin bindiga domin a kori fitattakin sojojin Nijar waɗanda suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Haka kuma akwai fahimtar da aka samu cewa akwai rarrabuwar kawuna a cikin 'yan ƙasar, cewa ba dukkan 'yan ƙasa ne suka goyi bayan ɗaukar matakin amfani da soji ba. Ko da yake akwai daidaituwa cewa lallai akwai buƙatar a maido da tsohuwar gwamnatin da aka hamɓarar, domin juyin mulki ba abu ba ne da ake alfahari da shi ko ake nuna goyon bayan shi a kowane lokaci aka yi shi a cikin ƙasashen Afirka, inda a nan ne abubuwa suke ci baya har ana maganar juyin mulki ga gwamnati ta farar hula. Jami'in yada labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, ya yi ƙarin haske dangane da wannan aiki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa tsohon shugaban mulkin soja na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, da kuma sarkin musulmi Abubakar Sa'ad, inda yake cewa.
A yau ɗin nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zauna da wakilan da ya zaɓa domin zuwa wannan tafiya, wanda shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da Sultan na Sokoto, wato Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, za su je su kai wannan matsaya ta ECOWAS ga hannun su shugabannin rundunar soja da ta juyin mulki a Niger. Ana sa ran a wannan tawaga kowane lokaci daga yanzu za ta isa birnin Yamai, kuma ma'ana dai muna sa rai zuwa yammacin nan tawagar nan za ta isa birnin Yamai, kuma za ta fara zama da su shugabannin soja na ƙasar Nijar da suka karɓi mulki, tare kuma da dukkanin ɓangarori da suka kamata waɗanda ya kamata a yi magana da su domin samun mafita akan halin da ake ciki.
Haka kuma tawaga ta biyu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura zuwa ƙasar Libya da Algeria, ita ma tana da muhimmancin gaske, ƙarƙashin jagorancin ambassador Baba Gana Kingibe, wanda ake sa ran zai je ya tattauna da waɗannan ƙasashen guda biyu domin su baiwa ƙungiyar ECOWAS haɗin kai na ƙoƙari da samar da takunkumi da zai karya lagon gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar wadda ake neman a fatataka, kamar yadda Abdulaziz Abdulaziz yake bayyana mun a firar da ya yi da manema labaru.
Baya ga ita wannan tawaga da aka tura birnin Yamai, akwai kuma wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ambasada Baba Gana Kingibe, wadda ita ma shugaban ƙasa ya naɗa domin su je ƙasar Libya da Algeria, waɗanda ƙasashen da suke da manyan iyakoki da ƙasar Niger kuma suke da muhimmanci ga ita ƙasar ta Niger, domin samun neman goyon bayan su wajen ƙoƙarin da ake na samun mafita akan wannan lamari.
Jami'in yada labarai a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya kenan, Abdulaziz Abdulaziz, a bayanan da yau manema labaru dangane da wannan babban aikin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda shine jagora da ƙungiyar ta ECOWAS, ta sa a yi domin samar da warware matsalolin juyin mulkin da aka yi a Nijar ba tare da an yi amfani da makami ba. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. Yanzu kuma sai rahoton mu na gaba, inda farashin kayayyakin abinci suka yi tashin goron zabiya a Agadez da ke arewacin ƙasar Nijar, kwanaki kaɗan bayan da ECOWAS ko sai dai yawo ta sanya takunkumin kare tattalin arziki ga ƙasar ta Nijar. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Hamid Mahmud, na ɗauke da ƙarin bayani kamar yadda za ku ji.
Kwanaki kalilan bayan da ECOWAS ko CEDEAO ta sanya takunkuman karya tattalin arziki ga jamhuriyar Nijar, farashin kayayyakin bukatu yau da kullum su tashin goron zabi a Nijar kin. Tuni dai al'ummar Nijar, musamman a jihar Agadez da ke arewacin Nijar, suka shiga cikin mawuyacin hali sakamakon ƙarancin kuɗi da suke fama da shi. Kafin ECOWAS ko CEDEAO ta kakaba wa Nijar takunkumai dai, 'yan ƙasar na sayan buhun shinkafa akan jikka 10, amma a yanzu farashi yana hauhawa, inda a wasu wurare ake sayan da buhun shinkafa akan kuɗi jikka 15 zuwa jikka 16. A hakikanin gaskiya ma dai kusan farashin dukkanin kayayyakin bukatu yau da kullum na ci gaba da hauhawa. Ga dai wasu magidanta da suka je kasuwa domin sayan kayan abinci.
Sunana Muhammad Elijah. Mu dai magidanta, bisa tsadar rayuwa mun fara ganin ta yanzu. Saboda nan da kwana 4 da na je na so, lalle na so shinkafa. Amma yanzu da na koma, wanda gaskiya sun ƙara kuɗi. Gaskiya komi ya ƙara kuɗi. A yanzu dai zaman da ake nan dai ga karamci kuɗi, ga bankuna in ka je ma Sai ka ji an ce babu.
Yanzu na je kasuwa, da ina sayan shinkafa jika 10, na zo kasuwa an ce mini jika 16. Saboda Allah, yanzu da ana samun ɗan abin ma da za a je a ɗan bubbuga a sai, ga kuɗin yanzu babu. Mai shi dama muna ɗan samun shi jika 3.5, jika 4, to yanzu shi ma ya koma jika 7, jika 8. To saboda Allah, talaka me za yi?
Tuni dai ƙananan 'yan kasuwa suka shiga cikin halin zulumi, musamman da suka fahimci hali na tsaka mai wuya da za su tsinci kansu a ciki. Musa Sabitu shine shugaban ƙananan 'yan kasuwa a Agades.
Ka san ƙananan 'yan kasuwanmu duk mahiya sun allaka da su je Najeriya su samo kaya su kawo cikin garuruwa a samu al'umma su amfana da. To yanzu wannan ruhin iyaka fi sabilillahi zai kawo muna matsala babba hero ba a tsammani. Saboda abu ne wanda ya zo muna kai tsaye, kuma abu ne wanda ba a shirya mishi ba. Tunda babu wani stock wanda akwai gashi a yanzu a ce misali inda kamar su Mali ko su Burkina da suke su an ce ba a rihe iyakokinsu ba, suna da kayan abinci wanda za mu amfana. To da abin zai zo da su dama.
Masana tattalin arziki irin su Mamman Sani na ganin wannan matsalar za ta shafi talaka da ma kawo nakasu ga tattalin arzikin jamhuriyar Nijar.
Abubuwan da muke buƙata na rayuwar yau da gobe za su dakata. Ba sa shigo ba. Wanda yake ciki shine za a ci. Kasan kuma duk abin da ba karuwa ba a aje da yake ana ɗaukan shi kariya zai yi wata ran. Don ku dole ne za a nema a shigo da shi. An hulɗar mu bata meke ba, za mu kai lokacin da ba mu iya samu da zai shahi tattalin arzikin mu ta kowane fanni. Wannan sabon salon da muka ɗauka, lokacin da zai ɗauka a yarda da sabbin mahukumantan da suke a yanzu, a kan nan ne lokacin da shi talaka zai samu sarara. In ya ɗauki lokaci ana ja in ja, shi talaka shi ne a tsaka, shi ne zai sha wahala.
Nijar dai ta dogara da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Benin wajen shigo da kayanta na bukatu yau da kullum. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, yanzu kuma za mu sake leƙawa Najeriya, inda fadar shugaban ƙasar ta Aso Rock ta ce bata yi zaɓen tumun dare ba na tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar su ta APC. Ga Nasiru Adamu El-Hikaya da ƙarin bayani.
A taron majalisar koli na APC bisa jagorancin shugaba Tinubu, APC ta ayyana Ganduje a matsayin wanda ya maye gurbin tsohon shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan siyasa Ibrahim Kabir Masari ya ce gogewar tsohon gwamnan kan dabarun siyasa suka duba wajen ɗora shi kan kujerar.
To kamar dai ka sani, na farko dai Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje na Gwaggo mai kihaɗi gogaggen ɗan boko ne, gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, kuma shahararren ɗan siyasa ne, kuma ƙwararre ne wajejen jagorancin mutane. Don haka ina ganin jam'iyyar APC kamar insha Allahu ta yi sa'a, duk da yake duk waɗanda suka yi shugabancin jam'iyyar APC babu abin yaddawa daga cikinsu, sai dai a ce wani ya ɗarma wani. Don haka nake ganin cewa kamar shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda yake da dukkan abubuwan da shugabanci yake nema, wato abin da bature ke cewa qualities of leadership, so domin ciyar da jam'iyyar APC gaba. Kuma insha Allahu ga zaɓuɓɓuka nan gabanmu, akalla muna da Bayelsa, muna da Kogi, don haka muna fatan cewa in Allah yadda zai ƙoƙari ya ga cewa mun samu nasara ga waɗannan zaɓuɓɓuka ɗin. Akwai abubuwa daban-daban masu alkhairi wanda muke sa ran cewa za mu samu daga wannan shugabanci na Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Tun fitowar labarin raɗe-raɗin naɗa Ganduje kan mukamin ake ta muhawara tsakanin masu mara baya da akasin hakan hatta a cikin jam'iyyar. Daraktan labarun jam'iyyar Bala Ibrahim ya ce ba sabon abu ba ne a siyasa.
To ita siyasa dama ta gaji cece kuce. Ra'ayoyi na zuwa masu karo da juna ko waɗanda suka bambanta. Amma yayin da aka tattauna, yayin da waɗanda ake magana a kansu ko kuma 'yan takarkaru suka tallata kansu, suka yi wa 'yan jam'iyya bayani, sai ka ga wanda da yake adawa da zuwansu ya zo kuma ya rungumi tsarin ya yarda da su. Magana ce ta fahimta. To an yi irin wannan tuntuɓar juna sama da sati guda ana yi. A daren jiya ma an yi wani taro na masu ruwa da tsaki a jam'iyyar. Kusan baki ya zo ɗaya cewa lalle idan dai magana ake ta cancanta ba wai soyayya ba, to Abdullahi Umar Ganduje ya cancanci a bashi shugabancin wannan jam'iyya. Wannan taro da aka yi yau kuma ya amince da wannan.
A yanzu za a zuba ido a ga tasirin da tsohon gwamnan zai yi kan mukamin bayan samun targaɗe a zaɓen ɗan takararsa na gwamnan Kano Nasiru Gawuna, wanda Abba Kabir Yusuf na NNPP ya yi nasara a kansa.
Kazalika, za a duba yiwuwar karewar tsama tsakanin tsohon gwamna Ganduje da tsohon gwamna Rabiu Kwankwaso kan turka-turkar siyasar Kano, yayin da shugaba Tinubu a baya ya gana da ɓangarorin biyu.
Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ƙalubalanci gwamnatin tarayya kan ta bayyana wa 'yan ƙasar ƙarara abin da take shirin yi da kuɗaɗen da ta cire na tallafin man fetur da sanya matakan da za su kawo sauƙin rayuwa wa talakan Najeriya. A wani tattaki na gama gari da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya suka yi a jiya Laraba, sun bayyana cewa talakan Najeriya na shan ukuba, don haka suke buƙatar gwamnati ta martaba yarjejeniyoyin da suka yi don samar da sauƙin rayuwa ma 'yan ƙasa. Mr. Eugene Manji, shugaban ƙungiyar ƙwadago a jihar Plateau, ya ce cire tallafin man fetur ba tare da gwamnati ta tanadi matakan rage zafi wa 'yan ƙasa ba, ya janyo wa jama'a matsaloli da dama.
Talakoki suna shan wahala sanani domin an kara kuɗin mai. To in an kara kuɗin mai, yakan je ya shafe komi. Ki je kasuwa ne, wanda ya saya kaya kauye ya kawo zai sake biya, kuma shi zai mai da kuɗin shi ya ci riban shi. To talaka ne mai je ɗauka kuɗin ne zai saya. A yadda muke ciki yanzu, a watan 9 ne an sa goma makaranta, iyaye da ɗaya ne su biya kuɗin makaranta.
Kamar me yanzu me kuke buƙatar ita gwamnati ta yi?
Muna son da gwamnati ta ba da zarafi su zauna tare da ma'aikatan shugabannin gwadago da na kuma na gwamnatin suka sa. Amma su sun je gaba sun fara cire kuɗi, ko suna neman biliyon 500 a nema talakoki na cikin ƙasar Najeriya. A yayin da yadda su nema su musayin da su nema waɗannan mutanen ba. Amma nufin su dinga ba su 8,000 a kowane wata a watan 6. 8,000 zai ma mutum me? Kuɗin motar talaka na zai duka zuwa nan ba abinci ba zai biya maka buƙata ba. Dokar wannan kuɗin jan wani abu. To wannan an ba su zarafi su kawo shawarwarin da zai kawo mana. Ba su ba su zarafi sai sun je sun fara, gwamnati sun fara. Yanzu sun manta da waɗannan kwamitin da aka sa ɗin kenan.
Shi ma shugaban ƙungiyar ƙwadago na masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu wanda aka fi sani da TUC reshen jihar Plateau, Kenneth Shama, ya ce sun lura ana kashin dankali ne a harkokin gudanarwa a Najeriya, inda masu mulki ke rayuwar walwala yayin da talaka ke cin kwakwa.
Ba muna neman wani abin da ya fi abin da za a iya yi ba. Muna so su nuna mana gaskiyansu, kuma nuna mana cewa abubuwan nan da suke magana zai iya faruwa.
Amma ba ka ganin kamar wannan matakin da kuka ɗauka na cewa kila idan ba yi abin da ake buƙata ba za ku shiga yajin aiki, ba ka ganin kamar zai shafi talaka fiye da abin da ake gani yanzu?
To tallaka ma riga kashe tallaka, wani tallaka yanzu nan. Safe da dare kowa yana neman me zai ci, me zai sha. Ko kana da moto ko baka da moto, wannan farashin petrol yana damun kowa da kowa. Ba mun ce su canza maganan ko taken su akan wannan ba, amma me za a yi da kuɗin? Damuwa mu kenan. Mun ba su abin da ya kamata da wannan kuɗin. Amma me suka yi? A zo ma zo na zallan mitin ma da za a yi, sun ki su zo mitin. Da ba mun ce za mu je wannan protest ko rally ba, sun ki su kira mu. Don Allah gwamnati su san cewa wannan abun ya shafi kowa da kowa. Su farashin petrol ya wannan, amma za ki gansu sarin za su kai da motoci fiye da 50 suna samun mai su a ina ne. In ka ce ma tallaka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Kar zallan talaka ne ya zama cewa shi ne yana haƙuri, kai baka da haƙuri. Duniyan da muke kenan, kuma bai kamata ba.
Rabiu Muhammad da ke sana'ar tuka keke napep a Jos ya ce yana goyon bayan ƙungiyar kwadagon saboda irin wahalar da mutane ke ciki.
To ga tsadar rayuwa, abinci komai ya yi tsada kuma ba kuɗi. Ya kamata a ce gwamnati ta duba ma'aikata a ƙara musu salarinsu ko mu ma 'yan keke za mu ci abinci. In Allah ya yarda.
Kama a unguwar ku ya kaga mutane ke yanayin rayuwa?
Gaskiya ana shan wahala sosai saboda inda da ake cin abinci ma yanzu gagara yake yi. Ko a gidanmu ma gashi nan ni dai keke na fe nake tuka. A haka yana fito ne na ɗan yi fafutuka a samu abin da za a ci a gida, amma yanzu duk abin yana wahala ne.
Ita ma Malama Christiana Samson ta ce sha'anin harkokin kasuwanci ya yi sanyi saboda rashin kuɗi a hannun jama'a.
Kasuwa gaskiya ba ciniki don maganan mai, kwastomomi suna complaining a kai ba kuɗi, bayan da za su yi su transport ma ya gama, ba su samu transport shiga kasuwa.
Da me da me kike saidawa?
Ina sayar da atarugu, tomatoes, su cabbage, su aleho, duka ina sayar, amma kasuwan baya tafiya don ba kuɗi.
Kenan za a ce kuɗaɗen su ya haura su ma a kasuwa?
Kudade ya haura don kuɗin mai. Kudade ya haura don kuɗin mai. Zan sun zo kayan ya kamata a sayar da shi a kaza, za a ce to ba kuɗin mai, sai ana kara kuɗi, suna topping don su samu su cire kuɗin transport nasu a ciki.
To amma yaya rayuwa yake musamman da iyali a gida?
Rayuwa akwai wahala fa. Don abinci, samu abinci ma ya zama wahala. Yara masu samu abinci ya zama wahala. In ka samu da rana, da kyar ka samu na yamma. So komai ya zama mamu da wahala.
Batun kuɗin makarantar yara fa da sauran.
Ba magana ma, ga school fees an kira mu sun mama wai za a kara school fees. Wanda ma ba mu karasa biya ba, ni ma tun na last time ma ana kan bi na. So kin ga abun kuma ba za mu iya ba. Su sun ce wai su in ba mu biya ba, su ma yaran su ba za su iya su fodarin ba, ba za su iya ci abinci ba. So da mu ne su ma suna takama. To in ba mu kawo ba, wai zai ba su? So komai ya kara kai.
Kina gan meye gwamnati ya kamata ta yi, takamamme me ya kamata ta yi domin ta kawo wannan sauƙi?
Gwamnati ya kamata ya tallafa mamu da maganan mai. Don in mai ya sauka, komai zai sauka. In kuma mai bai sauka ba, ba abin da za mu samu da sauƙi. Amma mai ya sauka, dole tallafin nan sai abin nan sai mu samu da sauƙi.
Ga Malam Awwal Isa Yakubu kuwa, sha'anin noma yana nema ya gagare su saboda hauhawar kuɗin taki da sauransu.
Yawwa, alhamdulillah muna noma kaɗan kaɗan, amma noman ma yanzu ya koma ya zama sai masu ƙarfi. Saboda in dai wai kai kana da gona baka da ƙarfin da za ka yi, to noman ya zama wahala ne a gare ka. Saboda yanzu taki ya zama wahala, masu aiki sun zama wahala. Har in wanda yake da ƙarfin zai kai tractor, yanzu bari ga miki akwai mutanen da suna nan tractor ma yake musu aiki a gona, amma sun zuba kuɗin kuma a eriyan gurin ma ruwan saman bai wadata yadda gonan za su ci amfanin shi ba. Saboda har yanzu wani ma yana cewa bare je gewaya ba, don ya je gewaya ya gani zai faɗi ne a wurin.
To ya ake kula da iyali?
Yawa, to alhamdulillah iyali kawai ana maneji ne. Idan maimakon da kana cin irin 2,000, to ya kamata bai wuce ka ci 800 ka hakura ba. Kai akwai wallahi da tijon da ma yana ba ma yaran ne kawai shi da matan shi su hakura ba su ci. Don a jiya jiya ma akwai tsofon da an ce yana kan tafiya ya faɗi. An ɗaga shi da kai shi asibiti yana magana, to shi da kai shi asibitin ma kuɗin da za a kai shi a bashi ya ba ma yaran abinci kawai. Ya ba ma yaran abinci ma ya haƙura kawai. Sau nawa an yi su sun bi abin da suka fi. Kuma ba wai a cikin gari nan ba, har a ƙauyukan haka ne. Ko ina da kika sani haka yanzu mudun masara abin da ana sayan shi sabon shi 800, garin shi 900.
Ta yaya kake ganin kamar hukumomi za su shigo domin a sasanta wannan?
To alhamdulillah gaskiya muna kiran hukumomi ga halin da ake ciki, in har za su iya su duba talaka. Don saboda me in suna duba manya to abubuwan bari ba. Ko da ke manyan ma suna kan kokawa, amma talakokin fa wahalan da suke ci ya isa. Don wasu wallahi suna iya rasa rayuwarsu, sai dai ka ji a nan, ka ji a nan, ka ji a nan. Haka ne. Don su mutum ya zo yana sake wani abu ne haka, inda na kayan abinci da ki ga an kewaye an rufe ana ta auna. Yanzu garin alabo in kika je yan alabo ke ga inda ake aunan garin alabo da shine koma baya ba a kula shi. Amma yanzu kika je ga ana sayan garin alabo kya ce wani kasuwan wani abu ne ake daban.
To amma iya saninka, iya fahimtanka, menene ita gwamnati ya kamata ta yi takamamme wanda za ta kawo sauƙi ma talaka?
To gaskiya alhamdulillah abin da muke so gwamnati ta yi takamamme, tunda an ce tana da rumbun tara abinci. Yau wato rumbunan tara abincin nan su taimaka su daure su bi hanyoyin da zai dace wanda zai shiga hannun talaka ya samu, ko da bai da kuɗi ɗin in dai da sauƙi zai iya samun ɗan kuɗin da zai saya ya yi maneji, to shine sauƙin da zai shiga ya rage mana. Amma in suka buɗe suka bi hanyoyin da zai koma hannun masu kuɗi kuma da a sake karɓa ne a manne shi, wahalan bai zo kan sauƙin bai zo kan talaka ba, wahalan ya sake dawo ya sake dannewa kenan.
A jihar Filato dai tattakin ya gudana ne cikin lumana tare da la'akarin ƙwarya-ƙwaryen zaman lafiya da aka samu don karɓata gari su yi amfani da zarafin zanga-zangar su haddasa hargitsi da zai maido da hannun agogo baya. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon na ƙasa, inda ya yi alkawarin gaggauta tsarin tattaunawa da su da zummar duba kan shawarwarin da suka bayar. Shugaban ƙasan ya kuma ba da tabbacin cewa matatar man fetur ta Fatakwal za ta fara tace mai nan da watan Disamban bana. Shugaba Tinubu ya kuma ce zai tabbatar da ganin an cimma yarjejeniya kan sabon tsarin albashi da za a riƙa biyan ma'aikata a Najeriya. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To madalla, a gaida Zainab Babaji da wannan rahoto na musamman. Masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Mai saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labaran wasanni da ke zuwa kai tsaye cikin akwatunan rediyoyinku. To, kai tsayen zan kwashe mu ne zuwa ƙasashen Australia da kuma New Zealand, inda mata ke kece raini a ci gaba da gumurzun da suke yi domin neman cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa na shekarar 2023. A halin yanzu dai an zo gabar kihuwa ɗaya kwale a tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashe 16 da suka rage. A wannan zagaye ne kuma za a samu wanda za su shige zuwa zagayen quarter final, wato zagayen kusa da na ƙarshe. A bayan haka sai a samu wanda za su shige zuwa zagayen semi-finals, wato zagayen daga shi sai bugun ƙarshe, wato finals. Ƙasashen da za su buga quarter finals ɗin kuwa su ne ƙasar Switzerland da ƙasar Spaniya a ranar Asabar 5 ga wata, sai ƙasashen Japan da ƙasar Norway. Sai kuma a ranar Lahadi 6 ga wata, ƙasashen Netherlands da Afirka ta Kudu za su fafata, sai kuma ƙasashen Sweden da ƙasar Amurka. A ranar Litinin 7 ga wata, ƙasashen Najeriya da ƙasar Ingila za su gwada kwanji, a yayin da ƙasashen Australia da Denmark za su fidda raini a tsakaninsu. A ranar 8 ga wata, ƙasashen Morocco da ƙasar Faransa za su kece raini, a yayin da ƙasar Colombia da ƙasar Jamaica za su gwada kwanji. To, a halin da ake ciki kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta ce kuɗaɗen 'yan ƙwallon ƙafan mata za a danka musu ne ga hannuwansu. Sakatare janar na hukumar, Fatima Samora, ta shaida hakan a wata faifan bidiyo da ya ta kewayawa. An jiyo babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata Najeriya, Randy Waldrum, na cewa wasu daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafan mata 'yan Najeriya ba samu kuɗaɗensu na allowance allowance ba kimanin shekaru 2 kenan. Da wannan ne nake cewa Allah ya kai mu ga wani satin. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.